Tashar Kundin Shahara.
Can wani ya gama yayansa wai shi Gwanja, yanzu kuma wani bureka ne ya zo. Tun da Gwanjan nan ya ce sama mata mun yi mun yi su sauko ƙasa, har yanzu abu ya faskara. To yanzu ga wani bureka yana shirin kareraya mana 'ya'yanmu, yana shirin kareraya mana tarbiyyar yara. Yau rumfar mai aski waƙar bureka, kasuwa waƙar bureka, mai sai da makilin waƙar bureka, magidanta lalatattu a cikin gida waƙar bureka. An rusa mana tarbiyyar yara.
Tun akwai tasha wacce kusan a ce tana nuna wayannan, kai in ma tasha ta Hausa ce, in ba ta nuna wayannan fina-finai din ba za ta yi farin jini ba. Saboda haka ba fim din ba ne matsala. Abin da ya kamata mu yi, mu jawo masu fim din kusa da mu, sai mu dinga nuna musu wannan irin tsarin fim din akwai kuskure, ya saba wa musulunci, kar ku yi shi. Ɗazun nan wasu suka kawo mun ziyara masallacin nan, 'yan fim. Ina zaune aka ce malam kayi baki, na ce to ina suke? Sai na ga wasu 'yan mata guda biyu, sai aka ce wayannan 'yan fim ne. Na ce to madalla, sannunku da zuwa, daman irin ku muke nema. Kuma na musu wa'azi, na ce ku ɗauki fim ɗin nan sana'a, kuma ku ɗauka zai iya kai ku wuta, zai iya kai ku aljanna. Idan kun yi abin da Allah yake so zai kai ku aljanna, in kun yi abin da fim ai magana ce mai faɗi. Babban abu kawai shine wane irin fim ɗin ne, me ake nunawa a ciki, wane saƙo ne a ciki. Kar mu maimaita kuskuren da muka yi a baya. Daga fitowar fim a arewacin Najeriya aka tsine mu wa duk wanda zai yi, aka ce ya lalace, ya zama ɗan banza. Yanzu idan da za a tafi ɗakin kowane liman randomly a je a bincika akwai CD a ɗakin nan, to in Allah dan an samu 10, to za a samu ɗaya na Hausa fim. Ko da ba liman ɗin ne ya kai ba, matarsa tana kallo, ko ‘yarsa tana kallo, ko ɗansa yana kallo. Ina fata ana fahimta.